بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1444, 5 ga watan 10 2022, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah ya ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya ɗaya ba zuri'ar da suka bari. Kuma a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar babban malamin musulunci a Sheikh Ismail Idris. Allah yi wa malam rahama, Allah ji kan iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu da suka gabata. Sauran jagorori daga kan Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, masu taimaka masa a dukkan matakai har zuwa ƙasa duka, Allah ya musu gudunmawa, da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ina amfani da wannan dama in yi ta'aziyya na rashi da aka yi na wani bawan Allah, ɗaya daga cikin 'yan uwa na su Alhaji Abubakar marigayi, da kwanaki ya haɗu da hatsari ta dalilin wani mai mota. Ya zauna a asibiti tsawon watanni ko 2 ko wani abu makamancin wannan. Satin da ya wuce Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya ci kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin iya wahalarsa kenan. Zuri'ar da ya bari Allah ya ɗayyaba ta, Allah ya jabanci al'amuransu bayansa. Akwai kuma ɗaya ɗan uwan nasa da shi kuma aka rasa ina yake ta dalilin wasu, to shi kuma Allah ya bayyana shi cikin rahmarsa. Muna roƙon Allah ya ƙara kariya ga dukkan 'yan uwanmu da suka shiga wani damuwa. A mai irin wannan littafi zai duba shafi na 79 a cikin wannan littafi na At-Targhib wa Tarhib, kuma hadisi na 93 kenan, babi kuma at-targhibu fi tanzifil masajidi wa tathhiriha. Ma'ana wannan babi zai mana magana akan kwadaitarwa wajen tsaftace masallatai da tsarkake su. Allah ya yi umarni da a tsarkake masallatai. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-'akifina, ce a tsarkake masallatai daga masallacin Allah mai alfarma da na manzon Allah da Baitul Maqdis da duk sauran masallatai, haka ake so a tsarkake su ya zama suna da tsafta. To ai kaga wannan masallacin ko kaman kai ka ce dama an zo a wannan babin, yanzu duk wanda ya shigo masallacin na ai tsafta ya kai inda ya kai ko jama'a. Yanzu duk komin farin kayanka zaka zo ka zauna a masallacin nan baka tunanin wani abu zai samu da kayanka. To haka ake so masallaci ya zama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عنها بعد أيام فقيل له إنها ماتت، فقال: فهلا آذيتموني؟ فأتى قبرها فصلى عليها. Abu Huraira ya ruwaito wannan hadisin da anna imra'atan sauda, wata mata baka. Jama'a, me yasa aka kawo siffa? Kawai da an ce wata mata aida ya isar ko? Da aka ce wata mata baka. To bace a wajen Balarabe kafin manzon Allah ya hadisi, baki a wajensa na kasu ne. Da ko da zarar an ganka baki kai kan kawai ka gama yawo. A cikin Larabawa na akwai wanda in ka gaisa hannu da shi dan haka sai yana goggoje hannun saukar ka shafa masa kwalta. Kun ga a yanda dai aka samu a tare duk annabawan Allah ba baki aiko. Wanda ake ta rigima a kansa Luqman ne, Luqman kuma yadda aka yi saɓani annabi ko ba annabi ba. Ummuna Aisha ta ce albayadu nisful jamal, wato fari rabin kyau ne. Farare da yawa in za su koma baƙaƙe ba za su ganu ba. Ta yawan farare Don sa koma bakake ba za su ganu ba jama'a. Baƙaƙe kuma da yawa in aka mai da su farare, to za ka sha mamaki. Yasa idan wani ya kwanto sai ya ce wannan black beauty ne. Eh, amma kaga sai da ya soka ma magana ko sai soka mata magana a fakaice, ko ba haka ake faɗa ba? Sai da aka ce black din aka ce to amma dai beauty ne, ana tsiya ce kawai. Mu kuma sai muka zo muka kakkasa, muka ce wannan baki ne, wannan fari ne, wannan wankan tarwaɗa ne. Ko ai kaga farin akwai fari sosai, akwai mai jaja jaja, baki akwai baki, akwai mai baki sosai. Kuma duka Allah ba ruwan shi da wannan. La fadla li arabiyyin wala ajami, babu fifiko tsakanin farar fata da bakar fata, tsakanin waye da waye, illa bi taqwa. Waye fi a wajen Allah? Wanda yake tsoron Allah kawai. Mun gane ko? To kaman su tunda a wajensu suna ga ai baka tana da nakasu, kaman yadda har yanzu a duniyance ana ganin baka tana da nakasu ai, ko ba haka ba jama'a? Har kai din ma wata gila wurinka kana ganin haka. Da yawa yanzu wanda ka taba ba sai farar mata ba, ko ba haka ke ba? To kaga ya nuna kenan ai ana ɗaukan kaman bakin nakasu ne. Amma in kai kana cikin tsoron Allah, me damuwanka dan Allah ya halicce ka baki? Baki Allah ya halicce ka ga ƙarfi, ba za ka daku ba. Sauro ya ci ya bari, ya ci banza. Ga lafiyan fata, rana ta daka oho, amma su fararen ya ake haka? Bakin ma rahama ne, Allah ne ga dama yi ka. Kuma da kai da farin duk sai an canja muku halitta a gidan aljanna, sannan ku shiga aljanna. Shi ma wannan farin da yake gadaran ba komi ba ne, in ya je lahira sai an canza mar. To annamra'atan sauda kanat taqummul masjida, ta kasance tana share masallaci. Aikin ta kenan, tana share masallaci. Fa faqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya manzo Allah ya nemi wannan matan wata ran, a'a, eh ga baya ganin ta. Ashe wannan yana nuna idan waje da tsaro da kare mutunci da menene, la'alla maza suka kasa, idan mace ta zo tana kula da hidan masallaci ba komai. Yanzu masallacin Juma'a na shida na Fantami akwai matan da suke zuwa suke share shi su gyara. Kun gane ko? Kaga yanzu a zamanin manzon Allah an samu wata mata ta yi. Fasa'ala anha ba'da ayyam, manzon Allah yana ta shiru, zai ganta ne a irin ko dan zazzaɓin nan ne, ta dan yi tafiya ne, a ba'da ayyam ya ga ba mata. Wannan ya nuna tsantsan kula na annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama. Kada wani gashi a masallaci ana aikin shi, ladan ne, dan kwamiti ne, dan kwamitin matasa ne, mai hidima ne, wani bawan Allah ne mai ƙoƙarin zuwa masallaci, liman dan kwamiti, ba a gan shi ba. La ainihin rabon nan gan shi ba na shekara 2, kuma baka tambaya ba. Kaga ba daidai ba. Jama'a, na daga cikin hikiman zo jam'i ai in ganka ka ganni ne sau 5. In dai kana gari, in Allah ya yarda, la'alla za mu yi asuba da kai ko? Dan mafi rinjaye don bai samu kuma sai ya yi asuba yake fita. To wani kuma za a yi asuba da shi, za a yi mangariba, za a yi isha, ba an samu uku ba. To wani ai gadi yake da daddare, shi kuma za a yi azahar da la'asar da shi. Idan ta faskare kuma anguwancan wancan anguwa, sai aka ce to ran Juma'a kuma duk bayan sati mu haɗu. Akwai wanda ba ka ganin shi sai ran Juma'a. Yanzu akwai waɗanda da yawa da ba dan ta'alimai ɗinnan da ake ba, Allah wani sai kai wata 5 baka gan shi ba, kuna gari guda. Amma dalilin ran ta'alim ka kasa tabbata za ku haɗu, za a gaisa, la labari ya labari, kaza kaza, an gaisa, an yi musafa, an samu rahama, an yi karatu, an samu albarka, an jira sallah bayan sallah. Duk wannan ba rahama ba ne jama'a? To sai manzo Allah ya tambaya, faqila lahu innaha matat. Sai aka ce ya Rasulullahi, ta rasu. Fakala kai fa hallan adaitumuni, me yasa azantumuni, me yasa ba ku mun izini ba, ba ku sanar da ni ba cewa wance ta mutu in zo in mata sallah? Su sai suka ce ya Rasulullah, ai wannan kan me da darajanta, wannan kuma he ka zo? Za ta ce me yasa ba a gaya mun ba in zo ni? Ta ba wanda ake renawa kenan. Kai kana ganin kamar mace ce, macen ma baka, waye waye. Za ta ce me yasa ba a gaya mun ba, ni a wuri na babba ce dan tana hidiman masallaci. Fa'ata qabraha, sai manzo Allah ce a ina aka binne ta? Aka ce gashi nan. Sai ya zo kabarin ta, fa salla alaiha. Qila fa salla alaiha, sai manzo Allah ya mata salatul ghaib. Wa qila salla alaiha fada'a laha, sai manzo Allah ya mata addu'a, sai da zuwa kan kabarin ta, ya nuna musu girman me yi wa aikin Allah hidima. Jama'a, mun gane wannan?
Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Majah bi isnadin sahih, wal lafzu la wa Ibn Khuzaimah fi sahihi, illa annahu qala inna imra'atan kanat talqutu al-khiraqa wal idan. Ita wannan matan tana tsitsince, talqutu na tsitsince, ta ciccire, al-khiraqa irin dan jikin tsintsiya, jikin riga, dan zaren riga, wayannan su ne ake ce masa kirak. Sai ta bi tana tsitsince su a masallaci tana jefarwa. Wal idan, da dan itatuwa itatuwa haka, dan bawo dan waye, shine idan, jam'i ne na'ud. Min al masjid, tana tsitsincewa a masallaci wannan take, amma manzon Allah ya kamba masha'aninta. Allah ya gane da mu. Hadisi na 94, wa an Aisha radiyallahu anha qalat amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi bina'il masajid fi duwar wa an tunazzafa wa tutayyab. Ummuna Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da gina masallatai a anguwanni. In gane ko? Na anguwan da masallaci can da masallaci can da masallaci can da masallaci, zama za a sauƙaƙa wa mutane samun jam'i. Amma an ce ba masallaci wuri, wani da in ya ga yaya ne ya ce ba ya zo ba. Makaho ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, tsakanin gidana da masallaci akwai kwari, ba ni da ɗan jagora, in an yi ruwa kwarin yana ambaliya, mai ido ma bai iya ƙetarewa, ina so a mun izini sai ina sallah a gida. Sai Annabi ya ce amma izini. Ya tafi ba, sai Annabi ya ce kai, ku kira mun makahon nan. Dattijo, kana jin kiran sallah? Ya ce eh, yana ɗan jin sautin kiran sallah. Ya ce ba wani uzuri, sai ka zo kawai. Kun gane? To amma yanzu da aka yi masallaci kusa kusa ba an tausaya mutane ba. Yanzu an ce masallaci guda ɗaya ne, ɗaya ɗaya ne kawai, sai mun je waje kaza. Ai wani har ya mutu ba zai je jam'i ban kaga ya je jam'i sai ran da aka kai shi shi za a masa jam'i. To amma yanzu ai ga masallaci a hakan ma wasu sai a hankali. Wa an tunazzafa, kuma a tsarkake masallacin nan, wa tutayyaba, a sa musu turare. Jama'a, in son samu ne masallacin an zo a ji turare, masai a nemi turare daidai da kowa. Yanzu ka je haramin Makka ko Madina, turare ne daidai da kowa, mai tsadan gaske ne amma daidai da kowa. Kun gane me nake nufi daidai da kowa? Akwai turaren da ba zai sa mura ba, ba zai daga hankali ba, kuma ga ƙanshi yana ratsa, in ka fito sai ka ji shi har jikin rigarka. Amma akwai turaren da an aka fesa shi, wani yana leƙwa dole ya koma, ya dinka sa wasu atishawa, kaga wannan bai daidai da kowa ba kenan. To yana da kyau masallaci irin dan abun fesa wannan, dan turaren wuta, dan menene wanda ba zai tada hankali ba, mai kanshi, ana sallah ana jin kanshi, ga kana tsaye gaban Ubangiji kuma kana ya ka ji kanshi yana baɗe ka kamar zaka tafi aljanna. Ba lafiya kalau ba. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah. At-tarhib min al-bisaq fi al-masjid wa ila al-qibla wa inshadi dallati fihi. A wannan babin yana magana akan tsoritarwa wajen tofar da yawu a masallaci. Kaza akwai masallatan gargajiya da zaka je ga an sassa wasu abubuwa ko ana ta tofa yawu a masallaci. Wannan renin wayan ba kai inda yake ba, me yasa baka yi a ɗakin ka ba? Wa ila alqiblati, an hana mutum ya tofar da yawo gabar, wa ana alqibla kenan, in mu tunda mu nan muke kalla mu yi sallah, an hana. Wa inshadi dallati fi, an hana ka zo ka yi cikiya a masallaci. Aha. An Ibn Umar radiyallahu anhuma قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب يوما إذ رأى نخامة في قبلة المسجد فتغيظ على الناس ثم حكها. قال وأحسبه قال فدعا بزعفران فلطقه به وقال إن الله عز وجل قبل وجه أحدكم إذا صلى فلا يبصق بين يديه. عبد الله بن عمر ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuɗuba, idh ra'a nukhamatan, sai ya ga kaki ko yawo, fi qiblatil masjidi, ta gabar watan ta alqiblan masallaci. Fatagayyaz ala nas, manzon Allah yayi fishi, ya tsananta magana akan mutane, ma'ana ya ta duka a cikin duhu, ba san waye ba, amma yanda aka yi wa'azin kai da baka yi ba an haɗe da kai sai ga kamar za a kira sunanka. Ka san akwai irin wannan, kaga bakan damiyan wa'azi kenan. Bai ma ce wani ba, sun ma hakka ha, manzo Allah da kansa ya je ya goge. Kaga za mu fi ɗauka kaki ne kenan. Qala, mai kawo hadisi ya ce wa ahsibuhu qala, ina zaton ya ce fada'a bi za'faran, sai Annabi ya ce a kawo za'faran, turare ne.
Falattakahu bihi, sai ya goggoga a saman wajen da ya gogen, dan wajen yayi kanshi kenan. Wa qala inna Allaha azza wa jalla qibala wajhi ahadikum, ya ce Allah yana santan fiskan ɗayan ku idan salla, in yana sallah. Dan haka fala yabsuk bayna yadayhi, kada wani ya tofar da yawo santansa. Ya zai Allah na fiskantan ka ka tofar da yawo? Idan ya kama za ka tofar da yawo, to ko ka sake ƙarƙashin kafanka ka taka in ta kama, ko kuma ka sa haka a rigarka ba tare da ka ce tu ba, sai ka abun nan in ya kama dole. In gane ko? Da akwai wasu wanda zaka ga maza ne amma tofe tofe kaman ba su ƙaramin ciki. Allah kiyaye. To a nan sai wasu malamai suke ganin cewa ko ba a cikin sallah ba, kada kawai ka yanko kaki ko ka tofar da yawu ta alƙibla. Amma za ka iya gabar da yamma, ai za ka iya arewa da kudu da yamma, amma ban da gabar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wal lafzu la. Wa an Anas radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: al-bisaqu fil masjid khati'a wa kaffaratuha dafnuha. Mutum ya tofar da yawo a masallaci yayi babban kuskure, amma kafaranta shine ya binne. Kasa a lokacin masallatai ne ake dama ba shimfiɗa ba menene, duk kura ne. Amma yanzu mutum zai zo kan kafet ɗin ne tofa mutane yawo, kuma sai ku bashi in an yi sallama? Za a bashi jama'a? Aka ga ba za a bashi ba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد فليقل: لا ردها الله عليك، فإن المساجد لم تبن لهذا. أبو هريرة يتي ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa man sami'a rajulan, wanda ya ji wani mutum, yanshidu dallatan, yana cikiyan abunsa da ya bata, waya ne, wane ne, wane ne, wane ne, fil masjid, a masallaci, falyaqul, abin da zaka ce masa, kar ka ce Allah ya sa a samu, sai ka ce la raddaha Allahu alayka, kada Allah ya sa a samu. Wanda zaka ga markina kaga yanzu a hankalce ga kan magana nan bata daɗi ba ko? To annabi ne ya faɗa. Ta ma daɗi yanzu kan ko? Ni kan tamu. A inda annabi ne ya faɗi maganar, ko ka jiras ya kai haƙuri ka bi kawai. Mun gane ko? Kaga mu yanzu abin da za mu duba ka ce Allah sarki, abun sa ya batan badin ka tausaya masa kuma ka ce kan Allah ya dawo da shi. Ai fil masjidi aka ce. Me yasa? Fa innal masajida lam tubna li hadha. Masallaci ba a gina shi dan me ba? Dan yin cikiya. Ba a ce masallaci a yi cikiya ba. Ba wani ya zo ya samu manzon Allah a masallaci da sahabbai, kawai yana shigowa kawai a tsaye fa sai fitsari shar a cikin masallaci. Ka san wannan tsiyarsa ta kai da ta kai? Sahabbai wanne ya tsalle zai daki bodin bakinsa, wannan ya taso, manzon Allah sai ya hana su. Ga jin haushin, ga kuma manzon Allah da a dole kowa ya tsaya. Annabi ce ku bashi ya ci gaba da fitsari a masallaci ba. Kana gani ga illan, ga kuma manzon Allah ne ya ce a bashi. Kai da za ka yi musun ta wajen wa ka gane addini ba ta wajensa ba, to ya ce a bashi, ba dole ka yi haƙuri ba. To ya gama fitsarinsa sai annabi ya ce so ya zo ya ce innal masajida lam tubna li hadha. Ba dan fitsari aka gina masallaci ba malam, an gina masallaci dan tasbihi, dan takbiri, dan karatun alqur'ani. Ta ga kar ka sake. Nabi ya ce a je a ci ko guga katuwa da ruwa a zo a kwara. Aka kwara, duk yana kallo na Allah, shikenan an yi an gama. Shine ya ce to in dai haka ne wannan addinin ai da sauƙi. Ce a gaya masa addinin ya shiga, a gaya masa musulunci ya shiga. Jama'a, da samun karuwansa a cikin musulunci da a masa dukan tsiya ya yi fitsari, fitsarin da ya zuba a masallacin ko an dake shi, ko ba haka ba ne? Ai an dai an yi fitsarin kam, ko bai musulunta ba, kuma hannunku yayi zafi. Dan duk wanda kada ka to kai din ma ba wani sharewa kai ba. Yau kowa na jin haushin kowa kuma. Amma shi ma sai ya tashi ya rama, ai sun yi ca a kansa. Yana ya tashi ya ɗaga hannu ya ce zai ban kwana yanzu ya karɓi musulunci. Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ba'dana. Allah ka ji kaina ni da Annabi Muhammadu, kar ka ji kan kowa, duk wayannan duk ka rabu da su. Eh, yanzu ba ya samu wuri ba ne shi yasa ya annabi ya ce masa laqad aujasta wasi'a, ka takaita abu mai yalwa. Rahamar Allah tana da yalwa. Su ma iya fahimtar su suka yi, iya fahimtar suka yi. Ko kai ne yanzu muna zaunen nan kawai wani shaidani ya shigo masallacin na a tsaye kama fitsari, sai ka da kana kallon sa, zaka iya?
Kai ma yanzu in ba an hana ka wani ko an hana shi ma, tunda ba annabi bane, Allah sai ya mari mutum. Eh, ya ce gwanda ai sulhu. Eh, ya ce dan za wani zai ce in ba an mare shi ba zai sake dawowa yayi. Kun gane ku? Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi. وعن مولى لأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: بينما أنا مع أبي سعيد وهو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ دخل المسجد، فإذا رجل جالس في وسط المسجد محتبيا متشبكا أصابعه بعضها في بعض، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم يفطن الرجل لإشارة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالتفت إلى أبي سعيد فقال: إذا كان أحدكم في المسجد فلا يشبكن، فإن التشبيك من الشيطان، وإن أحدكم لا يزال في صلاة ما كان في المسجد حتى يخرج منه. Wannan wani bawa ne na Abu Sa'id al-Khudri, yace: bainama ana ma'a Abi Sa'id al-Khudri wa huwa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ina tare da Abu Sa'id al-Khudri, shi Abu Sa'id al-Khudri na tare da Annabi. Iz dakalna al-masjid, sai muka shiga masallaci, ma'ana mu uku duka kenan. Fa idza rajulun jalisun fi wasat al-masjid, sai ga wani a tsakiyar masallaci yana zaune, muhtabiyan, yayi zaman ihtiba, shine kusan irin zaman da Malam Sunusin nan yayi. Mutum ya daga kafofinsa duka, ya gane ko, ya sa hannayensa, ya daga hannayensa, ya sa hannayensa sai ya rike kamar kusan yadda yayin nan, to shine ihtibai. Kaga shi ma gashi a tsakiyar masallacin ko. Mun gane ko? To da yayi wannan kuma mutashabbikan, sai yana ta kakakash kwash kwash ɗin nan da ake, shine mutashabbika. To da yazo yana wannan watan shine mutashabbikan asabi'ahu ba'daha fi ba'd, to yana haka wannan kaga yayi da wannan, yayi da wannan haka. Wasu sun ce a'a ba kakash bane, haka ne ya hada hannaye haka, amma wasu sun ce kakash kakash ɗin nan ne. Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yana ta nuna shi, amma falam yaftinir rajul li isharati rasulullah, mutumin bai fahimci abin da manzo Allah yake nufi da nuna shi ma, yana ka daina malam, ka daina fa, amma shi bai gane me ake nufi ba. Faltafata ila Abi Sa'idin, ya naga ka gyara ne malam Sunusi, baka ji ƙarshen abin ba fa tukun. Sai ya zuya wajen Abu Sa'id faqala: idza kana ahadukum fil masjid, in ɗayan ku yana masallaci, fala yushabbikanna, kada ya kakakash kash kash. Kaga ashe ba zaman ya kushe ba, na fata kun gane, ashe ba zaman ya kushe ba, kash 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 din ne ya kushe nan mame a masallaci. Amma yanzu a rumfan kasuwanka, akan hanya, ka hau a caba, ka dawo daga gona, kana turabta kwash kwash kwash, la ba'asa. Amma fil masjidi la. Ka duba shari'a bala da haka yanzu zaka iya zaman ka yadda kake so, ba komai. Shi wannan zama akwai lokacin da shari'a ta yi magana a kansa, ran Juma'a ce kada mutum ya zo ya zauna ran Juma'a irin wannan zama. To malamai suka tattauna me yasa aka hana ran Juma'a. Wasu suka ce saboda a lokacin zani suke ɗaurawa, liman kuma zai hau yayi kuɗu ba, idan kai haka kuma yaya kenan, ba aiki ya ɓaci ba. To yanzu kaga wando ake sa yanzu ba wani damuwa, sai wasu malamai suna ganin ba damuwa, amma lokacin akwai wata illa ne da aka hanga. Mun gane ko? Fa inna shaytan, fa inna tashbika min ash-shaytan, wa naqaqarrashin a masallaci shaytan ne yake sa mutun yayi. Wa inna ahadakum la yazalu fi salatin, ɗayan ku baya gushewa ana bashi ladan sallah, ma kana fil masjidi hatta yakhruja minhu. Yanzu ba mun yi magariba ba, to cewa ake so wane da wane suna ta sallah, suna ta sallah har mu yi isha har mu fita. To in kai ka kana cikin sallah, kaga ka samu matsala kenan. Allah ya gane da mu. Rawahu Ahmad bi isnadin hasani. At-targhibu fil mashi ila al-masajid siyama fi adh-dhulami wa ma jaa fi fadliha. Wannan babin zai mana kwadaitarwa akan tafiyan kafa zuwa ga masallaci, musamman ma in ana duhu, da kuma abin da ya zo falalan haka, ma'ana in za ka tafi masallaci jama'a ana so a tafi da kafa. Hadisi na 99, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 درجة، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى الصلاة لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه: اللهم صل عليه، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. وفي رواية: اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لم يؤذ فيه، ما لم يحدث فيه. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatun rajuli fil jama'a, mutum ya yi sallah a cikin jam'i, tudha'afu ala salatihi fi baitihi, tana ninninkawa a lada akan sallarsa shi ɗaya a ɗakinsa, a cikin gidansa, wa fi suqihi, da shagonsa da wurin kasuwansa, 25 daraja, daraja 25. Kun gane ko? Wanda ya mangariban nan yanzu a cikin jam'i daraja 25. Kai, malamai ma suka ce daraja 27 ne in sallan da ake ɓoye karatu ne, daraja 25, ko kuma rufaffen masallaci daraja 27, buɗaɗɗen masallaci daraja 25. Kaga jama'a, yin sallah cikin jam'i babban abu ne ko wanda Allah ya bashi dama. Wa dhalika annahu idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wannan din yana faruwa ne sai in mutum yayi alwala, ya kyautata alwala. Thumma kharaja ila sala, ya fita sallah, la yukhrijuhu illa sala, ba abin da ya fitar da shi sai sallar. Yayi alwala, iya abin da ya dosa masallaci. To lam yaqtu khatwatan, ba zai yi wata taku ba, illa rufi'at lahu biha daraja, sai Allah ya daga darajarsa taku. In ya sake takawa, hutta anhu biha qati'a, sai a kankare masa laifin da yawa Allah. Fa idza salla, in ya isa masallaci yayi sallah, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su guje ba suna ta masa addu'a, ma dama fi musallahu, matukar yana masallacin nan da yayi sallah ya zauna. Me suke cewa? Allahumma salli alaihi, Allah ka yi daɗin tsira akan bawanka wane. Mala'ika ne ya faɗa wanda baya sabon Allah, sai ya kira sunanka fa. Allahumma arhamhu, Allah ka ji kanwa ne, mala'ika fa. Wala yazalu fi salatin, baya gushewa ana rubuta masa ladan sallah, man tazara sala, matukar yana sauraron wata sallah ta zo. Yanzu ba muna sauraron lokacin sallah yayi mane mu yanke karatu mu yi sallah, to duk muna samun wannan lada. Allah mun gode maka da wannan baiwa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, Allahumma ghfir lahu, Allah ka gafarta masa. Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa, ma lam yu'zi fihi. Wasu malamai suka ce matakar bai cutar da kowa ba, bai wani abu na barna a cikin masallaci ba. Malam yuhdis fihi, wasu suka ce matakar bai yi hadasi ba, ma'ana alolansa bata karye ba kenan. Wasu malamai sun yi wani fassara wani wannan. رواه البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي وابن ماجه باختصار، ومالك في الموطأ، ولفظه: من توضأ فأحسن وضوءه، دوان وضوءه دوان دي الولاء كيوتة الولاء، ثم خرج عامدا إلى الصلاة، يفتينا نفن فسكنتن زوا صلى، فإنه في صلاة، تو daga ne cikin sallah, ma kana ya'midu ila salati, matakar abin da ya fito da shi sallah. Da wannan ne wasu malamai da yawa suka cewa lokacin da kai alwala zaka tafi masallaci, to kar ka yi surutu a hanya, dan annabi ya ce kana cikin sallah, mai sallah baya magana jama'a. Mun gane? A babin ladabi ne, ba dole ba ne hakan. Mun gane ko? Fa wa innahu yuktabu lahu bi ihda khatwatayhi hasana, ɗaya takunsa ana rubuta masa lada abu mai kyau. Wa yumha anhu bil ukhra sayyi'a, ɗaya taku kuma a goge masa zunubi. Fa idza sami'a ahadukum al iqamata fala yas'a, idan waje ana cewa qad qamati sala, kar ya ruga a guje. Fa inna a'zamakum ajra ab'adukum dara, wanda yafi ku lada a masallacin ku wanda yafi ku nisan gida, amma wanda ya zo da kafa. Kalu lima ya Aba Hurairah, me ya faru haka? Kala min ajali kathratil khuta, saboda yawan takunsa. Mun bayyana wannan. Wa an Jabir, hadisi na 100, wa an Jabir radiyallahu anhu qala: khalat al biqa'u hawla al masjid فأرادوا بنو سلمة أن ينتقلوا قرب المسجد، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم: بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد. قالوا: نعم يا رسول الله.
Qad aradna dhalika. Faqala Bani Salama: diyarukum tuktab atharukum, diyarukum tuktab atharukum. Faqalu: ma yasurruna anna kunna tahawwalna. Jabir ya ruwaito hadisi, waton ya ce wata gidaje da wuraren da ake zama wanda suke kewaye da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kusa zama ba komai, wato duk ya wofanta wuri. Fa aradu Banu Salamata an yantaqilu qurbal masjid, sai kabilan Banu Salama suka sauto su kuma su taso su dawo wajen kusa da masallaci, wajen da yanzu ba kowa. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala lahum, da labari ya je wajen annabi sai ya kira su ya ce, kai, balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid, na ji an ce daga can anguwan ku za ku kauro ku zo kusa da masallaci. Ba yanzu murna ake ma bala gidansa kusa da masallaci, to ba abun murna ba ne su. Amma fa alhamdulillah, gidanka kusa da masallaci ba ƙaramin sa aka samu ba, dan kana alola an shiga sallah zaka zuwa ka samu nan ma. Faqalu: na'am ya rasulullah, suka ce tabbas mun yi haka, aradna, qad aradna zalika. Faqala: Bani Salama, diyarukum tuktab atharukum, diyarukum tuktab atharukum, nisan gidajenku na sa a rubuta muku takun da kuke yi na lada, shine ma'ana. Faqalu: ma yasurruna anna qad tahawwalna, ya ce wallahi sai da muka ji ma bai faranta mana rai ba kaurar da muka yi, mana da dama ba mu kaura ba, ashe ma nisan ma alheri ne. In gane ku? Rawahu Muslim wa Ibn Hibban fi sahihi wa fi riwayati li Muslim bi ma'anahu wa fi akhirih: inna lakum bi kulli qatwatin daraja, ai duk takun da za ku yi daraja Allah yake kara muku. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشى، فأبعدهم والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام. Abu Musa ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, inna a'zaman nasi ajran fi salati, wanda yafi kowa girman lada a cikin masallacin an zo sallah, ab'aduhum ilaihi mamsha, wato wanda ya fi su nisan tafiya, wanda ya zo daga nesa to ya fi kowa lada. Fa ab'aduhum, sai wanda ya fi wannan, sai wanda ya fi wannan. Walladhi yantaziru salata, wanda yayi sallah yana sauraron ayi wata, hatta yusalliha ma'al imam, har a sallaci wata, a'zamu ajran, yafi girman lada, min alladhi yusalliha thumma yanam, fiye da wanda an yi sallah yana masallaci kuma sai shi bari ya dan huta kafin lokacin sallah yayi. Yana da lada tunda shi ma yana masallaci, amma wanda ya tsaya kim yana tasbihi, yana karatun Qur'ani, yana jin karatu, to ya ninninka wancan alada. Kaga duk suna masallaci. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shams ya'dilu bayna ithnayn sadaqa, ويعين الرجل في دابته فيحمله عليها أو يرفع عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة يمشيها إلى الصلاة صدقة، ويميط الأذى عن الطريق صدقة. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane wannan ɗin gaɓoɓin ɗan adam na hannu, ko suka ce duk gaɓan da ke jikinsa gaɓoɓi guda wajen 360, to kowanne motsin da ya cikin aikin Allah sadaka ne. Yanzu ka san mutum bai iya ganewa. Ya ake yi notin da ake a ɗaure shi a jikin mashin, wata ranka ga ya kunce baka taɓa shi ba har ya faɗi. Me jama'a ku yamu me yake janyowa? Yawan motsi, ka shiga gargada, ka je can, ba shi ne yake kunce shi ba? Wannan an ce faka kunce shi da hannu, wataƙila har ranar rasuwarka ba zai kuntu ba, amma yau da gobe sai yana kunce shi. To bari ka ji, idan kana tafiya a mashin ko a mota, to duk cikin ta lokacin da ka komi komi motsi yake, sai dai in tana sabuwa karne la'alla ba za a iya ganewa da wuri ba, amma za a gane ba sai ƙarfe ya fara tsufa, nan ne za a gane. Wani kan ma yana tafiya akan mashin baka ga haka yake ba, kana ji shi yake yi ne, mashin ne yace sai yayi da haka yayi sai hana mashin yi ne, ya girgi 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 ana ta yi. To cikin ne yake karkara. To tafiyan nan da kake yi, ka gwada wata ran taba kunkumin ka na in kai taku za ka ga nan yayi motsi, can yayi motsi, to duk waɗannan gaban naka suna motsi.
To sadaka suke. Za ka tafi masallaci, to aikin sadaka suke. Yasa zazzaɓi ya zama aka bashi lada na musamman. Tsohuwa ta zo ta samu manzon Allah da tadda ku a zazzaɓi, ta ce Allah ya tsine wa zazzaɓi. Manzon Allah ya ce, babu lafiya ko ke tsine wa zazzaɓi? Ce da kin san alherin zazzaɓi, da ɗayan ku ya ta addu'a kullun yana cikin zazzaɓi. Saboda in kai zazzaɓi na rana ɗaya, an kankare maka zunubin shekara guda. In kai sati kana zazzaɓi, shekara 7. Banda zazzaɓi, duk wani ciwo ba wanda yake samu wannan sai zazzaɓi kadai. Kun gane ko? Yi ta sake zagin zazzaɓi? Ha, ba ta sake bai. Ai zazzaɓi rahama ne a wurin bawa. Isa aka ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma kana zazzaɓi? Yace ina yin double in naku. Duk inda kake tunanin kana zazzaɓi mai zafi, wallahi in ya kama manzon Allah double ake masa. Aka ce me yasa? Saboda shi special ne. Kun gane ko? To duk aikin sadaka, kullu yawmin tatlu'u fihi shamsu, duk rana idan ta fito, ya adilu bayna sunaini sadaka, mutum ya sasanta tsakanin wane da wane, ya samu sadaka. Wa yu'inu ar-rajula fi dabbatihi, wani ya taimaki wani akan dabbarsa ko mashin ɗinsa ko motarsa ko nafe ɗinsa ko a kori kura ƙarama mai taya uku, fa yahmiluhu alaiha, ya ɗora shi a kayi, aw yarfa'u alaiha mata'ahu, ko yana sama ya ɗau miƙo masa kayansa, sadakatun, ya samu sadaka. Kai in ya gagara yin wannan, wal kalimatu tayyiba sadaka. Ya zo, jama'a assalamu alaikum, an tashi lafiya, kai Allah ya ƙara mana albarka, to mu fa mun fita, Allah ya dada mu lafiya, Allah ya dada mu lafiya, to ka samu sadaka. Kalimatu tayyiba. Kun san me yasa? Allah ana son al'umma annabi sai sun shiga aljanna ne. Yanzu alkalimatu tayyiba naira nawa ka bayar? Da Allah ya ga ce sai da kuɗi zaka shiga. To an ce ka daga wani baka yi ba, an ce ka samu wani ka miƙa masa kayan ka biya, to kalimatu tayyiba fa. Bisa billah, yanzu ka zo ka zama assalamu alaikum, da an tashi kalau, Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a unguwan nan, kalimatu tayyiba, to ka samu sadaka. Mun gane? Kai wa bi kulli khatwatin yamshiha ila salati sadaqa, duk takun da ya zuwa masallaci sadaka. Kai wa yumitul adha ani tariqi sadaka, in kaga wata yar kwalba, wata yar kusa, wani dan kashi, wani dan dutse a hanya, ka kawar da shi, ka samu ladan sadaka. Kai manzo Allah ya ce ra'aitu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha fi tariqi kanat tu'dhi an-nas. Annabi ya ce an nuna mun wani a gidan aljanna yana tayawa tayawa, yana shaƙatawa, yana gwangwajewa a gidan aljanna. Da me? Wata bishiya ne ta tare hanya tana cutar da mutane, sai ɗauko gatari ya faskare ta, ya matsar da ita, sai aka samu hanya, sai Allah ya ce to tafi aljanna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man gada ila al-masjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Ma'aiki ya ce man gada ilal masjid, duk wanda ya ce masallaci da safe, ma'ana kamar sallan asubahi, aw raha, ko ya tafi da yamma, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, Allah zai tanada masa masauki aljanna, kullama gada aw raha, duk lokacin da ya fita da safe ko ya je da yamma. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Hibban fi sahihi wa Ahmad. Wa an Buraida radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala bashir al-masha'ina fi adh-dhulami ila al-masajidi bin nuri tammi yawm al-qiyamah. Buraida ya ce daga annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce bashiril masha'ina, kayi albishir ga masu tafiya fi zulami a cikin duhu, ilal masajid, zuwa masallaci. Da me za a musu albishir? Bin nuri tammi yawmal qiyama, cikakken haske a ranar tashin alkiyama. Ga mutum da yar cocilansa da yar wayarsa, wani ma da lalime, wani da kaza, ya zo masallaci ga duhu, albishirinsa akwai haske ranar tashin alkiyama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, qala hadithun gharibun, wa Ibn Majah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala ahabbu al-biladi ila Allah ta'ala masajiduha wa abghadu al-biladi ila Allah aswaquha. Abu Huraira ya ce daga ma'aiki, Allah ya kara masa yarda, Allah ya tsira da aminci su kara tabbata a kansa, ahabbul biladi ila Allah ta'ala masajiduha, wuraren da Allah ya fi so kaf a cikin gari shine masallaci. Duk inda masallaci ke to Allah ne ya fi so. Wa abghadul biladi, wurin da Allah ya fi ki duk a cikin garin nan, a kowane gari, shine aswaquha, kasuwa. Ai Wani ya ce to shi kuma ya ga a can yake yi ne. Eh, shi yasa ya ce wata. Kun san me yasa aka faɗi haka ne? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani sahabi, "Raka ni kasuwa." Ya kasuwa, ya tsaya a bakin kasuwa, ce, "Ya ma'asharar tujjar." Sai kowa ya daga kai. Sai ya ce, "Inna tujjara yub'asuna yawmal qiyamati fujjara." Yace duk wani dan kasuwa ranar tashin alkiyama fajiri ne. Sai ya ce, "Illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa." Sai wanda ji tsoro Allah a cikin kasuwancinsa, yayi gaskiya, ya bi dokokin Allah, ya kiyaye algus, yayi yaye, yayi waye. Ai yanzu a cikin kasuwan da yawa din fajiran ne ai. A algus kawai wani yana zai zama fajiri, wani a cin riba, wani a zalunci, wani a kaza, wani a kaza. Amma aya isin illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa. Nan kasuwa nan ne talaka zai je bai da komi kaza, bai samu ba, ba wanda ya bashi. Sannan kasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Allah ka yi wa al'umma ta albarka ga masu yin sammako. Duk wanda yake son albarka ya yi sammako. Amma duk da haka sai da ya ce, kada ka kuskura ka zama kai ne farkon shiga kasuwa, kada ka kuskura ya zama kai ne na ƙarshe a kasuwa. Ya ce, "Wa biha ba'd ash-shaytan wa farraqa." Ya ce a kasuwa shaidan yayi koyi, a kasuwa shaidan ya fafe. Duk jarabar mutum, karka yadda kai ne na farkon zuwa kasuwa. Duk nacinka, kar ya zama kowa ya rufe saura kai kaɗai. Manzo Allah ya ce karka yadda da wannan, kai ne na farko, kai ne na ƙarshe. To a nan dai shaidan yayi koyi, a nan ya fafe, yayi kwanci kenan a shagon mutum. Kun gane ko? Idan kasuwa ta yi mutum mugun kamu fa, za ka sha mamaki da shi fa. Hayya, Allah ya kara kasuwanni albarka. At-targhibu fi luzumil masajidi wal julusi fiha. Akwai kwadaitarwa wajen mutane su lizimci masallatai, suna zama a cikin masallaci, amma ba a zauna a hira ba jama'a. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا على ذلك وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Abu Huraira ya ce, na ji manzon Allah yana cewa mutum bakwai, mutum bakwai, ba fa mutum ɗaya ɗaya ke guda baka, nau'in irin wa'annan mutane. Ka san cikin rahamar Allah, in Allah yadda, kafin a gama wannan hadisi sai ka ji sunanka ya fito in Allah yadda. Allah ka samu ji sunayenmu, kuma ranar lahira Allah ya samu ganmu a ciki. Mutum bakwai ɗin nan, na ɗaya, watan za a sa su a inuwan al'arshin Allah ranar da babu inuwa sai inuwa. Rana ana cikin zafi, ana cikin wahala. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilun wala yughni min al-lahab. To ba ruwansu. Na ɗaya, al-imamul adil, shugaba mai adalci. Shugaban kasa ne shi, gwamna ne, ciyaman ne, wane ne, sarki ne, kaza, wannan layin. Shugaban 'yan kasuwa ne, shugaban 'yan tasha ne, shugaban 'yan sanda ne, shugaban sojoji ne, shugaba ne a kaza, shugaba ne a kaza, shugaba ne a kaza. Har a dawo cikin gida ma, tsakaninka da mata da 'ya'yanka duka, kowanne ana adalci, al-imamul adil. In ka ci wannan, ranar tashin alkiyama duk rigimar da ake ba za ka shiga ba. Sai a zo da inuwan al'arshin Allah. Ko a nan duniya ana zafin rana, in ka shiga AC ba ka huta ba? Ya kake tunanin inuwan al'arshin Allah ranar tashin alkiyama? Kuma kana jin mutum zai shiga inuwan al'arshin Allah kuma a gama a ce to an gama, yi wuta? Ba zai yi ba. Na ɗaya kenan. To yanzu wata wani ya ji kai, ya san baya kyautawa. To ɗaya ne yanzu, bari mu je gaba mu ko za ka shiga. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da saurayi da budurwa da suka tashi cikin bautan Allah. Saurayi ko budurwa, tashinsa zuwa makaranta, zuwa wajen ta'alim, zuwa aikin addini, biyayya wa iyaye, waye waye. Kun gane ko? Ɗazu ina waya da wani dattijo daga cikin iyayenmu, ya dinga yi wa ɗansa addu'a, da ni kamar ne kuka.
To yanzu shi wannan ɗan ya more aiko ya ga wuriya ba kowa ba ne ko shine Malam Lukman wannan ya more ya huta kawai. Fatan mu Allah ya tabbatar da shi akan haka. Ba zai ta ban Allah da har abada. Duk wanda babansa bai sani ba ya kira ya yabe shi ya mar addu'a ya caɓa, wallahi tallahi ya more. To Allah Ubangiji ya sa kowa ya sasanta tsakanin shi da mahaifansa haka ko fiye da haka. To shabun na shafi ibadatillah. To in mutum ya tashi saurayi, domin Allah yana mamakin saurayin da ya tashi watan ƙuruciya bata martsiya ba. Da yawa wanda kaga ya gyara a baya ma, to kar a tona ƙuruciya kam. Wanda ƙuruciya bata matsiya ba, wannan abun mamaki ne. Kun gane ku? Yanzu da yawa wani kaga limami, wani babban mutum, wani babban malami, inda za ka gan shi, to da a gidan goge yake kwana, daga baya ya ji wa'azi ya shirya. Allah ko ba ruwansa, wancan ya wuce. Da wani dan dambe ne, da wani dan kokuwa ne, da wani sai wani ya ce maka a kar a tona baya kawai. Ko to ai duk samartaka ne, yarinta ne ta jashi. To wanda ya tsallake yarinta, a yarintarsa ma ya tashi aikin addini, wannan ya tafi. Ba fa an ce wancan din bai tafi ba in ya gyara, amma ana nuna maka wannan ya fi wancan. Shabun na shafi ibadatillah, daga an je lahira ce shiga ƙarƙashin idon al'arshin Allah. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. To yanzu wani yanzu a haka din ma bai ji sunan shi ba, dan ya san shi yana cikin yan kalare. Ka san dan kalare ko ba shabun ne na shafi ibadatillah, shabun ne na shafi ibadati shaytan. Yi kullum mutum yana filin ƙwallo, kullum mutum yana wajen iskanci, kullum mutum yana gidan gala. Shabun ne na shafi ibadatillah wannan zai daidai da ladani ko? Ha? Yan sai kaga ladani saurayi, liman saurayi, ajin hadda saurayi, yan musabaka samari, yan agaji samari, duk ba ga matasa ba, kwamitin wa'azin matasa, wannan duk ba shine shabun na shafi ibadatillah ba. Ai kaga alhamdulillah zai daidai da wancan. To uku kenan, o biyu ko? To wani fadan zai ji sunan shi ba. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa tana ɗamfare da masallaci, yana jin Allahu akbar, ce yaron shagonsa maza a rufe. Kai wani kafin a ce Allahu akbar zai ce aje a nemo butoci. Wani zaka ga shi zai zo ya buɗe masallacin, wani shine ladan, wani shine mai share masallaci, wani kullun na sahun gaba. Wani magabaci sai da ya shekara 40 bai taba ganin ƙeyan kowa ba. Wallahi shekara 40 bai taba ganin ƙeyan kowa ba. Ma'anan bai taba ganin ƙeyan kowa ba shine shi ai ba wanda bai taba ganin ƙeyan kowa ba sai dai in na liban kenan. Ma'ana kullun yana sahun gaba shekara 40. An yi wani dattijo ya ce duk ran da ba ku ganni a masallaci ba na mutu, kuma haka ya faru. Wallahi ran da ba a gan shi da asuba wallahi aka je ya rasu. To ka duba wani garabasa da manzon Allah ya bayar, ya ce man salla 40 salatan tudrikuhu takbiratu al-ula wa huwa fil masjid kutibat lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Wanda ya salla kwana 8 a jerin ras, duka salloli guda biyar ɗin nan, liman na cewa Allahu akbar, shi ma yana cikin masallaci, yana cikin masallaci fa, amma liman ya ce Allahu akbar a jere. To shi kam Allah ya rubuta shi ba zai zama munafiki ba, zai shiga wuta ba. Nan ma yanzu wani ai bai taba yi ba kwana 8 a jere. Wani ya ce yayi tamin sai Ramadan, Ramadan din ma ta wuce ya kasa yi. Wai yayi suhur ne bai ankara ba sai ya ga rana ta fito. To shikenan ta fito da kai ai. Na huɗu, wa rajulani tahabba fillahi, da mutane guda biyu da suka yi soyayya don Allah. Ka so ni don Allah, na so ka don Allah. Kawai addini ne ya haɗa mu, da ban san ka ba, baka san ni ba, amma yanzu ba ka son abu ya cutar da ni, ba ka son damuwa, in damuwa ya same ni ka ji kaman kai, in ya same ka in ji kaman ni, kana so na don Allah, ina son ka don Allah. To Allah ya sani ba zai bar mu ba sai ya kai mu inuwan al'arshin Allah ya sake haɗa mu. Isa annabi ya ga wani sahabi da ya ce ku kuna soyayya, Allah ya nuna min a aljanna ma ya ce ku makwabtai ne, har aljanna za ku zama makwabta. Kaga wannan babban abu ne. Ba dangin iya bana baba, amma sai ka je kai da mutum kana son shi tsakaninka da Allah, to wannan ma kuna cikin launin jiki. Ijtama'a ala zalika, suka haɗu akan haka, wa tafarraqa alaihi, mutuwa ta raba su akan haka, to za su sake haɗuwa. Nawa kenan? Hudu ko? Ta wani har yanzu bai ji dan ta fito ba.
Na biyar, wa rajulun da atkum ra'atun zatu mansabin wa jamalin, da mutumin da wata mata kyakkyawa yar manya ta kira shi ya fasikanci da ita, faqala inni akhafu Allah, yace ni ina tsoron Allah. Kun gane ko? Wato wanda ya kare kansa kenan. Wani sai ya je wata ƙasa fa ba ƙasar su ba, wata ƙasa ma ya je ya yi sati a hotel, duk ba mai kalan fatansa ma, balle wanda bai jin yarensa ma babu. Ga matan banza, amma sai ya kulle ɗakinsa ya tashi har ya yi nafila inda masallaci in babu, ba abin da ya hana shi fasikanci sai tsoron Allah. To yana cikin inuwa al'arshin Allah. Na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da yayi wata sadaka, fa akfaha, da yazo zai sadakan sai ya ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu, har ya zama da hagunsa bata san ma tunfiqu yaminuhu, abin da dama ta ciyar ba. Kawai da ka zo zaka ka dan gaisa da mutum, kawai ya ji kawai ka wuce ya wuce, daga kai sai shi sai Allah. Ko kuma kawai ka samu yaro ka tura ka ce a kai mar, wani ma ya ga dama sai ya laɓe, sai ya ga yaro ya shiga kawai sai ya haka, waye ne? Wai wani ne. Kun gane? Na'am. To iska ta suko, to ya kamata mu dakata. To shikenan, in mun zo zama karasa hadisin, dan gaskiya wasu suna da nisa kuma da mashin suka zo. Za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Muna fata Allah ya ce mu. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.